Mu tashi yau cikon bayani ne a ayar jiya. Ina da cewa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara, shine kuma Ubangiji Allah wanda ya sanya dare da wuni. Ya yi lokuta guda biyu, lokacin dare da lokacin rana, wuni da dare. Allah ya ce khilfatan, ya sanya su masu mai wa juna. Wannan in ya zo sai wannan ya tafi, ko wannan in ya zo sai wannan ya tafi. Tun da ya samar da duniya haka tsarin yake, tsarin bai taɓa canjawa ba. Haka kuma yake. Ka san ana cewa yau da gobe ko sai Allah ko? Eh, amma shi a wajen Allah yau da gobe daidai take gare shi. A ce tun da aka yi duniya haka tsarin yake. Sa'o'in wuni da sa'o'in dare, haka tsarin yake. Haka Allah ya tsara duniya. To shi ne Allah ya ce ya sanya su masu mai wa juna. Yanzu kafin wannan lokacin da ya awoyi muna cikin wuni. To yanzu dare ya zo ya maye wa mai wuni. Bayan sa'o'i wuni zai maye wa mai dare. Allah ce mun sanya, Allah shi ya sanya dare da rana masu maye wa juna, wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi. Liman arada an yadhakkara, wannan kuma ga wanda yake so an yadhakkara ya wa'azantu, ga wanda yake so ya wa'azantu, ya ga irin ayoyin Ubangiji. Aw arada shukura, ko kuma yake so ya gode wa Allah akan ni'imomin nan nasa. Ma'ana wannan wuni ya tafi ya dawo, akwai abubuwa guda biyu da ake nema ga bawa. Na farko shine ma bawa yayi tunani a cikin ikon Allah, yadda wannan zai tafi, wannan ya tafi. Ka san akwai wanda yake tafi da wannan daren, yake kawo wuni, yake tafi da wuni, yake ka san akwai wanda yake wannan. Ga wanda yake so ya wa'azantu. Aw arada shukura, ga kuma wanda yake so ya gode wa Allah akan waɗannan ni'imomi da Allah ya wa bayi. To bayan Ubangiji ya yi mana bayani akan irin wannan wato dalilai na kudura wanda bawa zai sallama wa Rabbul Izzati, sai kuma za mu shiga kuma wani bayani. Shi kuma wannan bayani Allah zai mana faɗa mana siffofin suwaye bayin Allah. Daga cikin siffofin bayin Allah, Allah zai gaya mana su wane ne na Allah, suwaye wanda Allah yake so. To a irin wannan kowa sai ya zo sai wa kansa hisabi. Eh, sai wa kansa hisabi. Allah ya ce wa ibadur Rahman, bayin Allah Ar-Rahman. Allah ya raba su ya ce bayinsa domin girmamawa, domin yana son su, domin wannan idafa ce tashrifiyya, rabawa ne, an raba su da sunan Ubangiji don girmamawa. Kamar yadda ake cewa da masallaci Baitullahi, ko taguwar Annabi Nuhu, Annabi Salihu, a ce naqatullahi, taguwar Allah, ko wato don girmamawa, a ce Rasulillahi, ko jakadar Allah. To ibadur Rahmani, bayin Allah kenan. Wani girmamawa ce. Wato bayin kamar na ce da kai bayin Allah na ƙwarai waɗanda Allah yake son su, alladhina, su ne waɗannan da yamshuna alal ardi, suna tafiya a ban ƙasa, haunan, wato a bisa nutsuwa. Suna tafiya a doron ƙasa a bisa mutunci da nutsuwa. Da nutsuwa suke tafiya. Ma'ana an ce da mutunci da nutsuwa da sanin ya kamata. Ba sa yin abin da bai kamata ba. Wa idza khatabahumul jahiluna, idan jahilai ko wawaye suka takale su, qalu, sai ce salama, sai su a'a, wato aminci, aminci muke nema. Ma'ana ba sa daka tawi ta wawaye. Qalu salama, sai ce aminci, ma'ana sai su nema zaman lafiya da aminci. Wannan shine bayin Allah na ƙwarai. An ce suna haunan, wato a cikin nutsuwa da sanin ya kamata, ba sa yin abin da suke za su dinga tada ƙura a cikin al'umma. Ba sa yin abin da za a ce in an gan su a dinga Allah Allah su bar waje. Saboda me? Saboda kar su kawo mutane tashin hankali, kar su kawo mutane abin da bai kamata ba. To kaga daga cikin alamar ta farko Shine su masu mutunci ne, masu haƙuri. Wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, su ne waɗannan da suke kwana suna masu yin sujjada, suna masu tsayuwa, li rabbihim, ga ubangijinsu. Ma'ana shine akwai wani lokaci na dare da suke tashi suke yin sallah, suke bauta wa Allah. Dama ina ɗaya daga cikin wato sifofin bayan Allah shine wani yanki na dare suna bauta wa Allah. Kanu qalilan minan layli ma yahja'un. Lalle cewa wani yanki na dare suna bauta wa Allah a ciki, suna tsayawa suna yin ibada, suna raya dare. Sifofi da irin na bayan Allah. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya umarci manzon Allah da shi da sahabbansa ko ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. A can ƙarshe kuma yake cewa inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthi al-layl wa nisfihi wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar. Allah ya san kana tashi da wasu jama'a daga ciki, wa ta'ifatun min alladhina ma'ak, wanda suke tare da kai, sabon manzon Allah ke. To wannan daman da'abu salihina. To wannan shine sifa ta gaba. Sannan daga cikin sifofin bayan Allah, Allah ce wallazina yaquluna, su ne waɗanda suke cewa rabbana srif anna azaba jahannama, Allah ka kautar da azabar wutar jahannama ga barinmu. Ma'ana cikin addu'o'insu suna roƙon Ubangiji ya kiyaye su daga azabar wuta. Wannan sifofin wa kenan? Bayan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk sanda yayi sallah, in yi tahiyya, ƙarshe ina rufiya da addu'ar Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri al-masih ad-dajjal. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri al-masih ad-dajjal. Wannan abu guda biyar manzon Allah yana neman tsari da su. To yana daga cikin kai ma idan kana so ka zama cikin sifofin bayan Allah, gashi Allah ya faɗa daga cikin sifofin bayan Allah na ƙwarai suna roƙon Ubangiji ya kiyaye su daga azabar wuta. Ashe wannan abu ne wanda ya kamata kenan mu ɗauka ko yaushe mu dinga yin addu'a, Allah ya kare mu daga azabar wuta, Allah ya kare mu daga shiga wuta. Wannan ɗabi'a ce ta bayan Allah managarta. Kaga ashe kenan duk waɗanda kaga kenan suke cewa su ɗan aljanna ne, su ai ba sa neman tsari ga wuta, su ba sa kaza, ba sa kaza, wayannan to ba bayan Allah ba ne ba. Domin su bayan Allah ga yadda suke, kullum suna roƙon Ubangiji ya kare su, kuma haka shine ɗabi'ar manzon Allah. Saboda haka wasu mutane wanda za su zo suna cewa ai su wai bayan Allah ne managarta, ai su ina, ai su ba wuta, su ba za su shiga wuta ba, su ba za ma su nemi tsari ga wuta ba, ba za su yi kaza ba, ba za su yi kaza ba. To waɗannan abin da Alƙur'ani ke nunawa, wai ba bayan Allah ba ne, domin sun saba mai Alƙur'ani. Alƙur'ani me ya ce? Wa ibadur Rahman, bayan Allah shine alladhina yaquluna rabbana srif anna azaba jahannam. Su da suke addu'a suke cewa Allah ka kautar, ka tsiratar da mu gaban azabar wuta. To duk wanda ke ganin shi ya isa, shi ai dan aljanna ne, ba zai nema tsari ga azabar wuta ba, to ka san wannan ba mutumin kirki ba ne ba, baya cikin bayan Allah na ƙwarai. Ya saba wa shirtawa Alqur'ani, ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don manzon Allah yana neman tsari daga wuta. Idan ko manzon Allah ya nemi tsari, to waye ko ya kai shi? Babu. To bayan Allah suna neman tsari. Inna azabaha, suka ce haƙiƙa azabu ta jahannama, kana garama, ta kasance wato mai dorewa ce, dawwamammiya ce. In an shiga tana da mutum yana dawwama a cikinta. Domin kafiri in ya shiga dawwama zai a cikinta, ba ranar fita. Innaha sa'at mustaqarra, kuma hakika ita ta jahannama sa'at mustaqarran wa muqama, hakika matabbacinta matabbata ce wadda take tamunana, mazauna ce wadda take tamunana. Matabbacin ta jahannama Da mazauna wutar jahannama sa'at ta yi muni, ta munana, saboda abin da yake cikinta na azaba. Duk wani nau'i na azaba akwai ta a ciki. Ga azabar wuta, ga azabar ruwan zafi, ga azabar wato irin su kunami da macizai da abubuwa wanda suke cikin wuta, wal iyazu billah. Wannan kamar yadda zuwa cikin asar ko kunamar wutar jahannama ma hakurinta kamar dabino. Eh, haka aka zuwa cikin asar, hakurinta kamar dabino, kunamar wutar jahannama.
Dabino ba?
Dabino wanda ka sani wannan dabino.
Ƙwallon.
A dabino ne. Shi manzo Allah ya ba da misali kamar dabino to.
Na.
Hakoranta kamar dabino yake.
Na.
Kaga wannan ta cije mutum. Wal iyazu billah, Allah ka kare mu.
Amin.
Innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Wato ta munana matabbacin ta jahannama gurin zama Allah ce yayi abin yayi muni. Allah ya kiyaye da jahannama.
Amin.
Daga cikin sifofin bayan Allah na ƙwarai. To kaga da yanzu dai mun mutunci da rashin hargowa a guri, da kuma haƙuri, da kuma wani yanki na dare bawa idan ga yin ibada, da kuma bawa idan ga addu'a cewa Allah ya kare shi daga shiga wutar jahannama. To sai siffa ta gaba, wallazina idza anfaqu, su ne waɗanda idan za su ciyar, in za su ciyar, lam yusrifu, ba sa yin almubazzaranci, wa lam yaqturu, kuma ba sa yin ƙwauro, ba sa almubazzaranci, ba sa yin ƙwauro, haka ake so. Wa kana baina zalika qawama, sun kasance tsakatsaki ne wajen ciyarwarsu. Ma'ana in dukiyar da Allah ya, abin da Allah ya ba su, to wajen bayarwa da kan inda ake za a kashe, inda za a kashe, ba a almubazzaranci, ba a kuma yin ƙwauro, abun da ƙwauro. Mutum misali gidanka, ka san shinkafa kwano ɗaya ce za ta yi isa ko? Sai ka dinga ɗan ragewa, kana yin ƙwauro. To wannan ƙwauro, wannan ba sa yin wannan.
Ba kyau.
Kuma ba sa yin ba kyau. Kuma ba sa yin kuma almubazzaranci. Duk ba sa yi. Dama Allah ya ce, "Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura." Kada ka sanya hannunka a makare, kar ka zama marowaci. Ka zama marowaci. Allah ya baka amma baka son ka bayar. Wa kaka zama marowaci. Kaka kuma ka zama indararo sarkin kyauta. Kaka zama haka. In kai haka, sai ka zama maluman, abin zargi ko? Yawwa. Kuma abin nadama. A shi kenan ko? To, ashe yau a
Laraba.
Wannan sufofi ne na bayan Allah da muka fara a karatunmu na gaba na ran Asabar, za mu ci gaba har zuwa ƙarshen sura. Mu ji bayan Allah na ƙwarai. Yau duka, yau ina fama da mura.
To, Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya. Allah ƙara masu.